Ba kuma ya duba wasu littafai na gabansa ne ba. Lam yamtani, ba mai jayayya, fi rujhani, a cikin rinjayen akali, hankalin manzon Allah, wasu kubi da horuwan hasken fahimta, wata barihatin, farkon barakuwarsa, farkon maganarsa. Wa haza, wannan, mimma la yahtaju, yana daga cikin abin da ba a buƙata, ila taqririhi, zuwa cewa ya za ya tabbatar da shi, ita haƙuƙihi, saboda tabbatar da hakikansa. Wa qad qala Wahab ibn Munabbih, wani malami da ake cewa Wahab dan Munabbih ya ce: qara'atu fi 71 kitaban, na yi karatu a cikin littafi ɗaiɗai guda 71. Wa wajadtu, na samu, fi jami'a, a cikin dukkan littafan nan gaba ɗaya, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, cewa annabi tsiran Allah da aminci ya tabbata gare shi, arjahun nasi akalan, shi ne mafi rinjayen mutane hankali, wa aflaluhum, mafificin su ra'ayi. Kowa ya kawo ra'ayi na annabi ya zo sai ya doke su. Wa fi riwayatin, a wani riwaya ukura wani, wajadtu, na samu, fi jami'a, a cikin dukkan wannan littafai 71, anna Allah ta'ala, cewa Allah ta'ala, lam yuri jami'an nasi min bad'i duniya ila inqila'iha, Allah bai bayar ba tun farkon dukkan mutane, tun farkon duniya har zuwa karewanta, bai ba wani hankali min al daga hankali, fi jambi akali, an kwatanta da hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, illa ka habbati ramlin min bainil malid duniya, sai da duk hankali wanda aka bashi tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya, kowane mai hankali a munasaba na annabi bai wuce kwaran rairayi ɗaya a cikin rairayin duniya ba. Qala Mujahidu, Mujahid ya ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qama min as-salati yara man khalfahu. Manzon tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi ya kasance idan ya tashi a cikin sallah yana ganin abin da yake bayansa, yara kamar yadda yake ganin man bai daidai, kamar yadda wanda ke gaba gare shi. Wa bihi, da shi ne fusira, aka fassara qawlu, faɗin Allah ta'ala, wa taqallubuka bisajidina, jujjuyawanka cikin masu sujada. Wa fil Muwatta, ya zo a cikin Muwatta, anhu alaihi salam: inni la arakum, annabi ya ce ni wallahi ina ganin ku, min wara'i zahari, a bayan bayana. Wa nahu, misalin sadan Anas, bi sahihaini. An Aisha radiyallahu anha, Aisha dan Allah ya tabbata gare ta, mutum kala ta ce: ziyadatun, ƙari ne, zada Allah, Allah ya ƙara masa, iyaha, ita, fi hujjati, a cikin hujjarsa. Wa fi ba'd riwayati, a cikin sashen riwayoyin, ala ruwayatul ayn, an ɗauki shi a ganin ido ne ba gani na zuciya ba. Wa huwa qawlu Ahmad ibn Hanbala, wannan shi waɗannan ya zama ala hadal haddi, bisa wannan haddi, wa balagatuhum, balagan su, ala hadal namadi, bisa wannan zulmi. Wa aksaru, da yawan istimali, awatar wasu haula, waɗannan lafuza, ista'amalaha, annabi ya awatar da lafuza, ma'ahum, tare da su, don ya bayyana, don ya bai lin nasu, ga mutane, ma nuzila, abin da aka sauka ne zuwa gare su. Wani hadisan nasu, don ya tari da mutane, ma malum, da abin da suke sani. Waka kauli, kamar faɗin manzon Allah a cikin hadisin da ya yi na Adiyatar Sa'adi: inna yadal uliya, hannun sama, hiyal mulkiyatu, ita ce mai bayarwa, wa yadu sufla, hannun ƙasa kuma, hiyal mu'datu, ita ce abin bayarwa, wato wanda aka ba. Almulkiyatu mai bayarwa, yadul ila kenan, almu'datu wanda ta karɓa, yadu sufla kenan. Qala, ya ce, wa kallama na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba luggan mutanen Makka ba ne, amma annabi ya mana magana da luggan mu don mu gane. Akwai hadisi da ya zo, hadisin Amir bin Abi Mani, hina sa'alahu, yayin da ya tambaye shi. Fa qala lahu nabi sallallahu alaihi wasallam: sal anka, tambaya, anka gabarin ka, ka tambaya abin da kake irin lugar su kenan. Ai sal amma shi'ta, ka tambaya abin da ka so, amma sal anka nan shine luggan Bani Amir. Wa amma kalamu, amma maganganun manzon Allah al-mu'tad, abin sabawa, wa fasahatu, da fasaha al ma'lumatu, sanannu, wa jawami, da taron kalmominsa, wa hikamihi, da hukuncensa, al-masurata, abin ruwaitowa. Wa qad allafa nasu, mutane sun yi a cikin ta dawawi, diwani da yawa, wa jami'an, an tara, fi alzabiya, a cikin lafazin.